Allahu Akbar. Tabbas dai wannan irin tarba da al'ummar jihar Dosso da kewayenta kama daga ƙauye zuwa birni suka nuna wa shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a daidai lokacin da ya kai musu ziyara zuwa nan jihar Dosso. Tabbas dai wannan abin ya gagarumin matuƙar burge al'umma, musamman ma dai al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma sauran wasu ƙasashe da kuma 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare. Sannan kuma tabbas wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai, za mu sako muku wasu bidiyoyi inda yake ƙara girgiza da kuma tada hankulan masu jajayen kunnuwa da kuma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da dai masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu 'yan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za mu sako muku cikakken bidiyon irin tarba da al'ummar ƙasar na Nijar yankin jihar Tawa suka nuna, yankin jihar Dosso suka nuna wa shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma wasu bayanai da shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi inda ya tattauna asirin wasu abubuwa da suke wakana, inda dai za mu sako muku cikakken jawabin wato cikin harshen Hausa bayan da aka fassara irin kalaman da Abdurrahman Tchiani ya yi, aka fassara shi zuwa cikin harshen Hausa. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su dalla-dalla kuma daki bayan daki, musamman ma akan jawabai da shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a daidai lokacin da ya kai ziyara zuwa jihar Dosso. Tabbas masu sauraro, kuka saurara kuka ji magana Abdurrahman Tchiani, zai matuƙar gagarumin ƙara muku ƙwarin gwiwa, sannan kuma hakan zai gagarumin matuƙar sanya muku farin ciki da kuma kwanciyar hankali irin yadda Allah ya hore Abdurrahman Tchiani basira. Sannan kuma daga ƙarshe masu sauraro, za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da kuma irin jin daɗin ku da kuka ji da kuma kallon wannan bidiyo, irin ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai jihar Dosso da kuma irin yadda al'ummar jihar Dosso suka bayyana farin cikin su a gare shi. Shin masu sauraro, kowane irin farin ciki kuka ji akan ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai yankin jihar Dosso? Za mu so da kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma wani irin fata kuke wa Abdurrahman Tchiani akan mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin kuma masu sauraro, shin kuna goyon bayan gwamnatin CNSP wato mulkin soji su ci gaba da gudana a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna so ku ga nan gaba an dawo da mulki ga dimokuraɗiyya? Duk dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment kafin mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci da kuma jawaban da Abdurrahman Tchiani ya yi. Sannan kuma masu sauraro, don Allah muna so da kuma na sharing na wannan rahoto, sannan kada ku manta da yi mana liking, domin liking shine zai sa bidiyon ya ƙara tumbatsa a kafafen sada zumunta, domin 'yan uwa musamman ma masoya na Abdurrahman Tchiani da kuma masu ci gaban mulkin soja a Nijar su gani, sannan kuma makiya su ma su ga irin ci gaba da kuma irin yadda dubbannin al'umma suke nuna jin daɗin su akan mulkin da Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa. Shi yasa ne masu sauraro muke so dan Allah da ku yi sharing na wannan bidiyo ya bazu a ko ina kafafen sada zumunta, domin daga nan har bangon duniya muke so wannan bidiyo ya garzaya domin al'umma su gani. Sannan kuma masu sauraro, kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, idan ba ku danna mana subscribe ba, muna da buƙatar dan Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin ci gaba da kallon waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su da kuma wasu hotuna.
Da farkon wannan jawabi da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a wannan barikin soja mai lamba 7 da ake kira Ka Agali da ke nan Doso. Shugaban ƙasa ya soma ne da kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina zuwa ga jami'an tsaro na wannan barikin soja. Jami'an tsaro na ƙasar Nijar ma kakab baki ɗaya waɗanda ba dare ba rana suke tsaye tsayin daka domin 'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Shugaban ƙasa ya ce wannan sadakarwa da suka yi, wannan sai da rai da suke yi, wannan tsayin daka da suke yi domin tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta, domin wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ko'ina a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ya ce ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yake mai girma, wanda a ranar yau ɗin nan da sunansa a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar da kuma sunan al'ummar Nijar baki ɗaya yana isar musu da sahihiyar godiya da kuma jinjina ta musamman. Allah maɗaukakin sarki ya biya su, waɗanda suka jikkita Allah ya koro musu da sauƙi, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, in ji shugaban ƙasa, ya ce yana fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓe su da gafararsa, ya sa sun yi shahada kuma aljanna ce makomarsu. Bayan haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya ce yana jan hankalin illahirin jami'an tsaron ƙasar Nijar Akan cewa su tuna fa dukkanin wannan tashina-tashina da kuma wannan matsin lamba da ake ma ƙasar mu Nijar domin kawo mata da zamana tsaye bai ɗauko asuli ba face sai lokacin da jami'an tsaron ƙasar nan suka tashi tsaye ga kansu, suka ce za su ceci ƙasar nan, su ƙwato ta daga ƙangi na mulkin mallaka na Turawa da kuma irin mulkin danniyar da ake mana. A lokacin da muka tusa ƙiyar Turawa na Faransa muka ce su bar ƙasar nan tamu, to a lokacin nan suka goma gehe suka yi ta ƙulla mana shirri da makirci kala-kala. Ku tuna faɗin shi shugaban ƙasa, a lokacin da muka kore su, ce sun kai za su hita ta iyakar ƙasar mu da Benin, muka ce a'a, mun ki, su hita ta hanyar Chadi saboda muna da amana da Chadi. Amma duk da haka da suka je sai suka zagayo, suka birkito, suka dawo cikin Benin. A halin da ake ciki yanzu, in ji shugaban ƙasa, suna nan iyakar ƙasar mu da Benin a cikin wani kurmin daji inda suka samu kumace suka shiga suka lallabe, kuma daga nan suke kulla muna makirci, suna muna sari kanoke domin hana muna zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To amma duk da haka shugaban ƙasa ya ce Allah maɗaukakin sarki da ikonsa ya ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasar mu gabaki ɗaya, ya kuma ƙarfafa gwiwar al'ummar Nijar waɗanda su ma suka tashi tsaye suka sa ido akan abin da ke kai ya zo, kuma suke ba da cikakken labari saboda jami'an tsaro su san yadda za su fuskantar wannan al'amari kuma su daƙile shi. Akan haka muke zamme cikin nasara da kuma samun biyan buƙata na zaman lafiyar al'ummarmu gabaki ɗaya. Shugaban ƙasa ya ce ina kiran ku ku jami'an tsaro, ku sa ido sosai, ku mai da hankali ga dukkanin odar da manyan ku magabatan ku suke baku, haka zalika kuma ku mai da hankali wajen laƙantar irin dubaru da makirci da zagon ƙasa da sarika noƙen da maƙiyanmu suke mana, saboda mu san ta hanyar da mu ma za mu fito musu, mu shammace su kuma mu ci galaba a kansu, in ji shugaban ƙasa. Ya ce idan muka yi haka to ba shakka ƙasar mu Nijar za ta kuɓuta daga wannan ƙangi da suke so su samu da wannan makirci da suke kulla mana gabaki ɗaya. Za mu kakkaɓe su kuma mu kubce, sannan mu tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma cikakken 'yanci ga ƙasar mu, sannan muke samun damar aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kyautata halin rayuwar al'umma. Bugu da ƙari shugaban ƙasa ya ce yana fatan duk ilahirin jami'an tsaro na ƙasar nan za su ji wannan jawabi kuma su yi riko da shi, saboda kokowa yanzu take, mu ƙara zaginewa, mu ƙara tashi tsaye, saboda suna so su matsa mana lamba don kan mu samu mu ci nasara akan manufofinmu na tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashenmu, hasali ma a nan yankin Sahel, ƙasashen nan guda uku na IOS da suka haɗa gwiwa domin su samu su ceci al'ummominsu baki ɗaya. Shugaban ƙasa bai tsaya nan ba, ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga matan jami'an tsaro waɗanda ya kai ma ziyara ta musamman, ya gaida su, ya jinjina musu game da jan ƙoƙarin da suke yi da kuma hankurin da suke yi da mazajensu da ake turawa dawa watanni da watanni su zo su dawo, waɗansu ma ba za su dawo ba, daga can sun yi shahada. Shugaban ƙasa ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa gwiwarku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciyar da za ku ci gaba da yin biyayya ga mazajenku da kuma yi musu addu'o'i a kowane lokaci, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. A ƙarshe shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi fatan alheri ga duk ilahirin jami'an tsaron ƙasar nan, ga duk ilahirin al'ummar ƙasar nan, kuma ya yi kira da kakkausan murya zuwa ga 'yan ƙasa a ci gaba da biyowa da addu'o'i saboda Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar mu Nijar, ya ba mu nasara akan maƙiyanmu na cikin gida da kuma na waje.
Kamar dai da kuka kalla, shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar dai yana ci gaba ne da gudanar da rangadi domin ƙarfafawa sojoji da kuma al'ummar yankin jihar Dosso da kuma Gaya ƙwarin gwiwa, musamman ma dai a jihar Dosso, a inda aka tattauna muhimman batutuwa da dama, kamar yadda muka sako muku fasarar jawabin, wato abin da shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa a daidai lokacin da ya kai ziyara da kuma irin wasu tone-tonen asiri. Masu sauraro, mun san cewa tabbas magana Abdurrahman Tchiani ya ratsa muku zuciya, sai dai mu so mu ji daga bakin ku, shin wani irin yanayi kuka shiga a daidai lokacin da kuka saurari fasaran kalaman shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani? Sannan kuma masu sauraro, shin me kuke tunani akan maganar Abdurrahman Tchiani? Tabbas Abdurrahman Tchiani za mu ce masani ne wanda ya san Nijar lungu da sako, kuma kazalika mutum ne wanda baya bacci domin kawai ya ga 'yan ƙasa sun samu damar yin bacci cikin kwanciyar hankali. Tabbas duk wanda baya ƙaunar Abdurrahman Tchiani a Nijar, masu sauraro, za dai mu so ku ƙara mana wannan, ku ƙarasa mana wannan maganar tamu. Shin duk wanda baya ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, me za a ce masa?
Sai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin akan duk wanda baya kaunan shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, me kuke nufi a kansa? Haka kuma zalika dai a wayewan yau Lahadi ne 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025, bayan irin ziyarar da ya kai, Abdurrahman Tchiani da ya tattauna, inda suka zazzauna suka tattauna mitin a nan Doso, inda gudanar da wasu abubuwa da dama. Abdurrahman Tchiani sun tattauna ne akan abubuwa da suka shafi tsaro da hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa domin ganin al'umma sun samu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin yankin na jihar Dosso da kuma ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Asalin dalilin da ya sa aka yi wannan mitin ɗin, wanda hakan ya ba wa shugaban ƙasar Nijar dama har ya ƙara wa sojojin na Nijar, musamman ma waɗanda suke zaune a Doso, ƙwarin gwiwa. A cikin mutanen da aka tattauna da su, wato a wannan teburin da aka tattauna, akwai minista na jiha da kuma minista na ƙasa da kuma wato ministan tsaro da kuma Army General wato Salifou Mody, sai kuma Chief of Staff na ƙasar ta Nijar na sojoji wato Division General Musa Sallau Barmo, sai kuma Chief of Staff na Special the President of the Republic wato Brigadier General Ibro Amadu Bacharo. Duk suna nan a cikin wannan tattaunawa da kuma wannan rangadi da aka kai. Sai kuma wato Director General na National Police na ƙasar wato Commissioner General Ashaba Iban Kawel, sai kuma wato Deputy Chief of Staff na shugaban ƙasa wato Mr. Salim Muhammadu Gado, sai kuma High Commander na National Gendarmerie wanda ake kira da suna Manjo Kolel Kimba Tahiru. Duk dai suna nan a wannan ganawa da aka yi a Doso da shugaban ƙasar Nijar. Sai kuma wato gwamnan jihar Dosso Mejo Colonia Bala Alasani, duk dai suna nan a wannan rangadi da Abdurrahman Tchiani ya kai da kuma aka tattauna, wato gwamnan jihar Dosso Mejo Colonia Bala Mejo Colonia Bana Alasani da kuma sauran wasu jami'an tsaro manya-manya masu riƙe da madafun iko wanda da suka samu rakiya da Abdurrahman Tchiani irin su Salifou Mody, Salifu Barmo da dai sauransu. Tabbas dai wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai sun yi gagarumin matuƙar faranta ran 'yan ƙasa, inda 'yan ƙasa da dama suka nuna farin cikinsu da kuma gagarumin matuƙar jin daɗi akan wannan ziyara wato da shugaban ceton ƙasa tare da 'yan majalisunsa na gwamnatin CNSP suka kai ziyara zuwa jihar Dosso. Tabbas dai kamar yadda muka sako muku a bidiyoyin baya, kun dai ji irin yadda al'ummar jihar Dosso suka bayyana farin cikinsu matuƙa da kuma nuna jin daɗi akan wannan gagarumin ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai musu, wanda kuma wannan ziyara ya matsayi gagarumin farantawa dubbannin 'yan ƙasa rai, hatta ma waɗanda ba a jihar Dosso suke ba da kuma 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare, su ma dai duk sun yi gagarumin matuƙar nuna jin daɗinsu akan wannan ziyara da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu. Ya sa dai masu sauraro, kuma dai muke so don Allah mu ji daga irin naku ra'ayoyin akan wani irin yanayi kuka shiga da kuma wani irin jin daɗi kuka ji a daidai lokacin da kuka kalli bidiyon ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai zuwa ƙasar ta Nijar, da kuma irin yadda dubbannin 'yan ƙasa suka fito suka nuna masa jin daɗi inda aka nuna tarba a gare shi. Tabbas Abdurrahman Tchiani ya kasance ne a matsayin jigo wanda ya samu nasarar kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ba tare da an yi asarar dukiyoyi ko kuma asarar rayuka ba, wanda kaf za mu ce a tarihin Afirka juyin mulkin da Abdurrahman Tchiani ya yi ya matuƙar gagarumin ba al'umma sha'awa akan irin wa'innan yadda ya gudanar da juyin mulki cikin kwanciyar hankali da kuma ƙwarewa ba tare da an samu wasu tangarɗa a cikin ƙasar ta Nijar ba. Wanda tun a iya lokacin da ya shirya juyin mulkinsa, wanda tun anan ne ƙara tabbatar 'yan ƙasa cewa ya zo ne fa domin kare rayuka da kuma maradin 'yan ƙasa. Domin kuwa iya salon yadda ya gudanar da juyin mulkin nashi, kuwa iya nan ma za mu iya ce za mu jinjina masa a matsayinsa na gwarzo a cikin gwarazan da suka taɓa gudanar da juyin mulki a cikin ƙasar ta Nijar. Saboda Janar Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki ba tare da an samu asarar rayuka ko kuma dukiyoyin al'umma ba, sannan kuma Ƙasashen ƙetare da kuma ƙasashen masu jajayen kunnuwa sun sanya wa Nijar takunkumai masu tsauri, da kuma ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka duk dai su ma sun sanya Abdurrahman Tchiani takunkumai masu nauyi. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji, Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar duk tsallake duk wasu takunkumai da kuma munafurce-munafurce da akulla masa, wanda a yau ya haura shekaru 2 da 'yan watanni kenan da ya satuttuka da 'yan kwanaki yana kan karagar mulkin shugabancin ƙasar ta Nijar. Kuma alhamdulillah, 'yan ƙasa suna ci gaba da samun ci gaba, domin mun san cewa tabbas akwai ci gaba da dama da 'yan ƙasa suka samu a daidai lokacin da aka haɓar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma Abdurrahman Tchiani, gwamnatin CNSP suka karɓi mulki. Shin ba sauraro, kuna jin daɗin yadda Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, ba kwa jin daɗin irin yadda Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa? Sannan wataƙila ko akwai abubuwa a cikin zukatanku, sai mu so mu ji menene irin naku ra'ayoyin akan irin yadda Abdurrahman Tchiani da gwamnatin CNSP suke gudanar da salon mulkinsu a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Sai mu so da mu ji daga gare ku masu sauraron mu a daidai wannan lokacin. Sannan daga ƙarshe kuma muna yi wa ɗaukacin al'ummar Nijar addu'ar Allah ya ci gaba da ƙara tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Sannan muna yi wa shugaban ƙasa Brigadier Jan Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnoni da 'yan majalisunsa na gwamnatin CNSP, muna musu addu'ar da Allah ya ci gaba da ɗaura su kan makiya da kuma masu jajayen kunnuwa waɗanda suke yunkurin ganin bayan su. Allah ya ba su nasara akan makiya, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗaura wa kansu domin ganin sun sa al'umma cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi a kaf ilahirin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Muna addu'ar Allah ya taimaki musulmai a duk inda suke a wannan faɗin duniya. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo kwanciyar hankali a ƙasashenmu na Afirka irin su Najeriya, Chadi, Nijar, Mali, Burkina Faso da dai sauran wasu ƙasashe. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Sannan sauran shugabanni da 'yan ƙasar suke tunanin ba sa yi musu daidai, muna roƙon Allah da Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su domin gudanar da aikin daidai ga 'yan ƙasansu. Matuƙar idan kuma mulkin ci gaba da mulkin su ba alkhairi ba ne, to ai muna roƙon Allah da Allah ya sauya duk wani shugabanni da suke ƙasashen Afirka waɗanda ba a jin daɗin mulkin su. Matuƙar idan ba masu gyaruwa ba ne, ba za su iya gyarawa domin ganin 'yan ƙasa sun samu dama ba, to muna roƙon Allah da Allah ya gaggawan sauya mana su. Domin fa tabbas 'yan Nijar fa suna murna, kuma kazalika 'yan Najeriya su ma gani suke ina ma a ce a samu kamar irin su Ibrahim Traore ko kuma Abdurrahman Tchiani su ma a Najeriya domin su ƙwace iko. 'Yan ƙasar Najeriya da dama wasu hayin suna ci gaba ne da addu'ar ganin gwara a juyin mulki a ƙasar tasu ta Najeriya, domin suna ganin cewa juyin mulki shine abin da zai iya haifar da ɗa mai ido a ƙasar ta Najeriya. Domin a yanzu fa kan mage ya riga da ya waye, 'yan ƙasa sun san cewa irin munamuna da siyasa take kulla musu. Muna roƙon Allah da Allah ya shirye shugabannin ƙasashen da 'yan ƙasan suke tunanin ba sa musu aiki daidai.